حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu a wannan yammaci Lahadi 24 ga watan Jumada al'ula shekara ta 1436 na hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 15 ga watan uku a shekara ta 2015 a lissafin miladiyya. Za mu tashi a darasinmu na 104 daidai, kuma sabon fasali a shafi na 154 a karatunmu na Muktasar Minhajis Sunna Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya, da yake mai da martani akan aƙidu marasa kyau na Rafida Shi'a akan littafin Ibn al-Mutahhar al-Hilli mai suna Minhajil Karama. Ba tare da bata lokaci ba, yana cewa: faslun fi ibtal ihtijaj ar-rafidi bi hadith al-mahdi. Wannan fasali zai magana akan bata kafa hujjar shi wannan dan Shi'a da hadithin Mahdi. Hadithin Mahdi nan yana nufin hadithin da ya zo a littafan Ahlus Sunna mai magana akan Mahdi. Mun san kamar da muka sha faɗa kuma muka saba faɗi cewa a aƙidar sunna, gwargwadon hadithan da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadithai da suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ta hanyar ɗaiɗaikuwarsu ko ta hanyar haɗa su baki ɗaya, da suke magana cewa kafin zamani ya ƙare gaba ɗaya, Allah subhanahu ta'ala zai aiko wani daga cikin jikokinsa wanda sunansu ɗaya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Muhammad ɗan Abdullah, wanda zai cika ƙasa da adalci bayan an cika ta da zalunci. To wannan hadithai sun zo a littafan sunna, kuma akwai ingantattu a cikinsu, akwai wanda ba su inganta ba. To su kamar yadda al'adar Shi'a take, in kana karanta littafansu, musamman wanda suke rubutawa domin da'awa, domin kiran mutane zuwa ga bin aƙidarsu, sukan kafa hujja da hadithai da suka zo a littafan sunna, ba saboda sun yarda da hadithan ba, amma sukan ce ai hujja ne ga ahlus sunna, tunda dai akwai a cikin littafanku, to wajibi ne ku yi imani da su. To a irin wannan ne wannan mutumin ya yi wani abu da ake ce ma tadlisi, don ya ruɗi mutane kamar da suka saba yi, wasu abubuwan ma har da ƙarya a ciki, kamar dai da za mu zo mu gani. Ya faɗa a baya dama can a fasalin da ya gabata, ai ya ce a rawabnul Jauzi, a darasinmu na 99 mun ambaci wannan, ya mun fara karantawa. To kan wannan din ne zai sake ɗauko wannan maganar da ya kafa hujja da riwayar da ya ce Ibn Jauzi ya ruwaito, to akan ta zai magana. Ya ce wa qawluhu rawa Ibn al-Jauzi bi isnadihi ila Ibn Umar, faɗinsa da yake cewa Ibn al-Jauzi ya ruwaito da isnadinsa zuwa Abdullahi dan Umar, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: yakhruju fi akhir zamani rajulun min waladi, wani mutum daga ‘ya'yana, ma'ana daga jikokina, zai fito a ƙarshen zamani. Ismuhu kasmi, sunansa kamar sunana yake. Wa kunyatuhu kunyati, alkunyarsa ita ce alkunyata. Yamla'ul arda adlan kama muli'at jawra, zai cika ƙasa da adalci kamar yadda aka cika ta da zalunci. Fadhalika huwa al-mahdi, wannan shine Mahdi.
To fa yuqalu, Malam Ibn Taymiyyah ya ce amsar da za a bashi a nan shine aljawabu min wujuhi, amsar da za a bashi ta fuskoki daban-daban. Ahaduha, fuska ta farko, ya ce annakum la tahtajjuna bi ahadithi ahli sunnati, ya ce ku ba za ku hujja da hadithan ahli sunna ba, ma'ana bai kamata a ce kun kafa hujja da hadithan ahli sunna ba. Fa mithlu hadha alhadith, misalin wannan hadisi, la yufidukum fa'idatan, ba zai fa'idanta, ba zai amfani ku da wata fa'ida ba, ba wata fa'ida da za ku samu da za ta muku amfani wajen kafa aqidar ku ta shi'anci bina'an akan wannan hadisi. Yace wa in qultum, in kuma kun ce huwa hujjatun ala ahli sunnati, ai hujja ne akan ahli sunna, shi yasa muka faɗi. Yace fa nadhkuru kalamahum fihi, to za mu ambaci maganar malaman sunna din akan wannan hadisi din. Wannan wata hanya ce dai da Ibn Taymiyyah yake ambatawa, kuma mun sha magana akan ta a baya. Duk lokacin da mai shi'a ya ɗauko na hadisi daga hadisan ahli sunna, to abin da za a faɗa na farko dai, a hadisan sunna, in dai hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba zai taɓa yiwuwa ya taimaka wa aƙida mara kyau ba, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai faɗi abin da ba kyau ba. Duk abin da ya faɗa gaskiya ne, daidai ne. Don haka ba zai yiwu a yi amfani da hadisan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma su taimaka wa shi'a ba. Abu na farko kenan. Na biyu, idan har za a kafa hujja da hadisan sunna akan abin da ya shafi shi'anci, to sai a yi amfani da maganganu na malaman sunna din akan hadisin, sihhatan wa da'afan, da kuma ma'anan, ma'ana wajen inganci, ya inganta ko bai inganta ba. In suka ce bai inganta ba, to a karɓa, tunda dai daga littafansu aka ɗauko. In ba haka ba, ku bar musu kayansu. Abu na biyu kuma, ma'anar me ake nufi da hadisin duka sai a ɗauko daga shuru'in hadisai na littafan ahlus sunna cewa abinda ake nufi da wannan hadisi shine kaza. Allah sa mun fahimci wannan. To shi yasa ya ce wannan hadisi ba zai musu wata fa'ida dangane da tabbatar da aqidun shi'anci ba. Athani, fuska ta biyu, anna hadha min akhbaril ahadi, wannan hadisi yana daga cikin, ita wannan riwaya yake nufi, tana daga cikin wato ahadithul ahad, hadithai waɗanda ba mutawatirai ba. Shine ma'anan ahad, duk wanda adadin wanda suka ruwato shi bai kai adadin mutawatiri ba. Fa kaifa yathbutu bihi aslu dini? To yaya za a ce asalin addini ko zai tabbata da hadithul ahad alladhi la yasi'u al-imanu illa bihi, asalin addinin da imanin mutum ba zai inganta ba sai ya yi imani da wannan abun na asalin addinin, ya za a tabbatar da shi da hadithul ahad? Wannan magana ta Ibn Taymiya ba ala lisani ahli sunna yake ba, yana magana ne akan a tsari irin naku, ku da kuke kafa hujjojin addininku akan usuli na ilmul kalami. A gun malaman ilmul kalam ba a kafa hujja da hadithin da ba mutawatiri ba a babin aƙida. In dai babin aƙida ne, shine ma'anar babin usuluddin, to ba a kafa hujja da hadisi sai idan ya zama mutawatiri. Wannan kuma ra'ayi ne ba mai kyau ba, amma su fa ra'ayinsu kenan. To za su ɗauko hadisin da irin wannan ne kuma su kafa hujja da shi akan abin da yake asali ne na addini? A kun ga an yi tuka da warwara, inda kun fahimci abin. Su suna da ka'idoji da suka ɗauko su daga iyayen gidansu Mu'tazilawa, wanda suke gina al'amuran addini, musamman usuluddin na aƙida, akan harkar hankali. To su kuma a ƙa'idarsu suna cewa duk hadithin da za a yi amfani da shi a babun aƙida, to lalle ba za a karɓi hadithul ahadi ba, dole sai ya zama mai, sai ya zama mutawatiri. To wannan hadithin ba mutawatiri ba ne. Ya za a yi ku da kuke kafa hujja a wani babin da irin waccan magana ta ka'idar cewa ba a kafa hujja da hadithai wanda suke al'ahad, sai kuma ku kawo hadithin ahad ku ɗauko ku ce daga littafan sunna gashi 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 gashi? A kun ga akwai wannan dai ba daidai ba ne, tufka ce da warwara. To ita ce Ibn Taymiya ke nuna masa. Amma a nan kun ga dai Ibn Taymiya bai bayyana cewa ala usulikum, akan gwargwadon asalinku ba, tunda ya san mai karatun ya riga ya san wannan abin tintini. Athalithu, fuska ta uku ta mai da amsa, anna lafzal hadisi, lafazin hadisin yadda ya zo, Hujjatun alaikum la lakum, hujja ne a kanku, ba hujja ce da za ku riƙe shi ku yi amfani da shi ba. Fa inna lafzahu, domin ko lafazin hadithin shine yuwati'u ismuhu ismi, sunansa yana dacewa, shine yuwati'u ay yuwafiqu, sunansa yana dacewa da ismi, sunana. Me kenan sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Mene? Muhammad. To shi ma wannan mahdi din da zai zo, shi ma sunansa zai zama Muhammad. Wasmu abihi isma abi, sunan babansa zai dace da sunan babana. Ya sunan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Abdullahi. To shi ma wannan mahadin da zai zo a ƙarshen zamani, sunan babansa zai zama Abdullahi. Don haka kenan sunansa mai Muhammad ibn Abdullah. Kaga kenan ashe wannan hadithin ba zai amfani ga Shi'a ba, domin suna su mahadin sunansa wa? Muhammad ibn al-Hasan, ba sunansa ibn Abdullahi ba. Tun daga nan an samu matsala. To shine abin da Ibn Taymiyyah ke so ya nuna musu. Sannan sai ce fal mahdiyu alladhi akhbara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, gashi nan dai abin da muka faɗa, shi mahadin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a kansa sunansa ismuhu Muhammad ibn Abdullah la Muhammad ibn al-Hasan, ba sunansa Muhammad dan Hasan ba. Wa qad ruwiya an Ali, kuma an ruwaito daga Ali annahu qala, cewa ya ce huwa min waladil Hasan ibn Ali, cewa wannan dan mahadi din zai zama daga jikokin Alhassan dan Aliyu, la min waladil Husain ibn Ali, ba daga 'ya'yan Husain dan Aliyu ba. Duk da cewa saboda adalci wannan riwayar daga Aliyu bata inganta ba, ko ta a cikin Ibn Majah ma bata inganta ba. Shi yasa malamai sun tattauna akan shin Muhammad ibn Abdullahi ɗin nan da zai zo a matsayin mahdi a ƙarshen zamani daga jikokin Hassan ne ko daga jikokin Husaini? Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa daga jikokin Hassan ne, ba daga jikokin Husaini ba. Amma kasancewar riwayar da aka kafa hujja da ita daga riwayar daga Aliyu ita ce wannan isnadin bai inganta ba. Shi yasa an kafa hujja da ra'ayin jumhurin malamai akan wannan. Mafi yawan malamai sun tafi ga cewa zai zo ne daga jikokin Alhassan ba daga jikokin Husaini ba. Wasu malaman kuma suka ce zai iya yiwuwa ya zama duka, tunda dai kowanne ne jika ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In daga jikokin Hassan ne shikenan, daga jikokin Husaini ne duk ba matsala. Kuma wani zai ce to ya zai zama haka in an ce ma daga jikokin Husaini radiyallahu anhu, to dai ba zai yi amfani ba ga wannan aƙidar ta Shi'a. Don me? Na farko sun riga sun yanke su sunansa Muhammad ibn al-Hassan, wanda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da labari a kansa sunansa wa? Muhammad ibn Abdullah. Wannan ɗaya kenan. Abu na biyu, gwargwadon abin da muka karanta, shi yasa muka yi maganganun can a baya, wannan bawan Allah bisa yaƙini na bincike ba a ma same shi ba a bayan duniyar nan, ko ba a haife shi ba, tatsuniya ce. Alhassanul Askari ba shi da ɗa. Don haka kaga kenan ko an ce daga jikokin Husainin nan dai wannan hadisin bai masa amfani ba, tunda dai Alhassanul Askari ba shi da ɗa mai wannan suna. A baya kuma da an samu da shi kenan sai su yi da'awa, to su kuma ba su yi da'awar wani baban da ɗan gidan Alhassan al-Askari. Da a ce sun ce duk wani ɗa da zai zo daga zuriyar Hassan ko daga zuriyar Husaini zai iya zama mahadi, ba a san kowaye ba, da shi kenan kaga ba matsala, za su iya kafa hujja da wannan hadisi. Amma su sun yanke hukunci qat'an cewa mahadin nan shine Muhammad ɗan gidan Alhassan ɗan gidan Ali al-Askari. To kuma bisa yadda ya tabbata a tarihi, Alhassan al-Askari bai haifi ɗan nan ba, bisa bincike tabbatacce ba na tatsuniya ba. Kaga kenan ashe babu dai magana, sawa'un asalinsa jikan Hassan ne ko jikan Hussein. Allah sa mun fahimci wannan. To sannan yake cewa wa ahadithul mahdi ma'rufatun, hadithan mahdi dai sanannu ne a gun malamai. Rawaha al-imamu Ahmadu wa Abu Dawuda Wa Tirmidhi wa ghayruhum, da Ahmad bin Hanbal da Abu Dawud da kuma At-Tirmidhi da wasu ma wanda ba su ba sun ruwaito hadithan Mahdi. Ka hadithi Abdullahi ibn Mas'ud, kama hadithin Abdullahi dan Mas'ud an Nabi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun, inda a ce ba abin da ya rage tashin kiyama ya auku sai wuni ɗaya, la tawwala Allahu dhalika al-yawma, da Allah ya tsawaita wannan wuni, hatta ya ba'atha fihi rajulan, har ya tada wani mutum, min ahli baiti, wanda zai zo daga ahli baiti na, daga zurriyata, yuwati usmihi, yuwati usmuhu ismi, wanda sunansa zai dace da sunana, wasmu abihi isma abi, sunan babansa zai dace da sunan babana, yamla'ul arda qistan, zai cika ƙasa da adalci, wa adlan, duka dai da adalci, kama muli'at zulman wa jawra, kamar da aka cika ta da zalunci. Zulman da jawr duk ma'anarsu ɗaya. Wannan hadisi da wannan lafazin ya zo daga Abdullahi dan Mas'ud, yana cikin Sunan Abi Dawud, a Kitabul Mahdi. Shi kitabi ma ya ware sunansa Kitabul Mahdi. Mala Albani ya sahaha shi a Sahihul Jami'i Sagir. Haka nan ya zo a hadithin wani hadithin daban na Abdullahi dan Mas'ud da lafazin la tadhhabu aw la tanqadi ad-dunya, duniya ba za ta tashi ba, ba za ta kare ba, hatta yamlika al-araba rajulun min ahli baiti, har sai wani mutum daga ahli baiti na ya mallaki Larabawa, ma'ana ya shugabanci Larabawa, yuwati usmuhu usmi, har zuwa ƙarshe. Wannan fi Sunani Abi Dawud, a wannan dai riwaya da aka ambata. Haka nan a Sunan Tirmidhi, Kitabul Fitan, babu ma ja'a fil Mahdi. Wa qala Tirmidhi, Tirmidhi ya ce, wa fil babi an Aliyin wa Abi Sa'id wa Ummi Salamata wa Abi Hurairata, hadha hadithun hasanun sahih. Yace a wannan babin dai, babin Mahdi ɗin nan, an rawaito wasu hadisan. Akwai riwaya daga Ali radiyallahu ta'ala an, akwai riwaya daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu an, akwai riwaya daga Ummu Salama radiyallahu anha, akwai riwaya daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Duka ya ce kuma wannan hadisi ne hasan kuma sahihi. A maganganu ne akan hadisin sanannu ne a cikin littafan da aka rubutu a kansu. Malamai suna cewa an yi rubutu akan maudu'in Mahadi ɗin nan kawai daga cikin malaman sunna da malaman Shi'a, littafai sun kai 740 da wani abu akan maganar Mahadi kawai. In ka tattara littafan da aka rubuta tsakanin Ahlus Sunna da Shi'a, ka haɗa su wuri guda, sun kai littafi 740 da ƙari. Da haka babi ne dai mai faɗi yau, kuma duka an gina su dai akan waɗannan hadisai. Insha Allah in mun gama wannan, ko la'alla zai zama darasi na gaba, za mu zo mu karanta wani ko wata muƙarana da na ga Malam Uthmanul Khamis ya yi a ƙarshen littafinsa mai suna Mata Yushriqu Nuruka Ayyuhal Mahdi, yaushe hasken nan naka zai bullo ya kai Mahdi. Sunan littafin kenan, wajen shafi 170 da wani abu ya rubuta akan wannan. A ƙarshe ya yi muƙarana tsakanin abin nan mahadin Shi'a da mahadin sunna. Mahadin Shi'a in ya zo mai zai yi, ya siffofinsa, mai ayyukansa? Mahadin sunna shi ma ya yake? Kuma insha Allah za mu koma zuwa ga maraji'insu mu ji irin abin da suka faɗi dangane da shi, mu ji bambanci. Don haka ba rikici a wannan babin. Don haka bai cancanta kuma a zo ana rubuta wa mutane sai a ɗauko hadisan Ahlus Sunna, ga yadda hadisin ya nuna daban da yadda su suke ɗauka a aƙidunsu, su ruɗi mutane cewa ai Ahlus Sunna ma suna da maganar Mahdi, don haka duk abin ɗaya ne, ashe kenan Mahdin da ya akwai shi. Wanda wannan kuma yaudara ce da suka saba yi. Kamar a cikin nan ɗin shi kansa kawo Ibnul Jawzin wata yaudara ce, Malam Ibn Taymiyya ya tona asirinta, za mu zo mu ji. Mu koma cikin littafin a sama. Yace arrabi'u anna alhadith alladhi dhakarahu, cewa wannan hadisi da ya ambata shi Ibn al-Mutahhar al-Hilli, wa qawluhu, da faɗinsa, ismuhu kasmi, ai shi aka yi faɗi nasa lafazin ko, sunansa kamar sunana, wa kunyatuhu kunyati, sunansa alkunyarsa ita ce alkunyata. Bai ma kawo kafin na tashbihi din ba a nan.
Yace walam yaqul, shi bai kawo wancan lafazi na yuwati ismuhu ismi wasmu abihi isma abi, wanda shine a cikin littafin sunna, wanda kamata ya ce wannan din zai kawo ko ashe dama yana cikin dabarun da suke yi. Kai kuma kana karanta, idan ba binciken littafin hadisi ka koma ba, da dama kullum malamai suna mana tambihi akan wannan. Duk mutumin da zai ce wai to mu ma mu karanta littafin nasu mun ai bincike ne a kila mu gane gaskiya, musamman littafin da suke rubuta a zamanin yanzu na karere ko wanda aka fassara su da turanci, za ga abewa dan boko da bai san bihim ba zai iya karanta ba da larabci, ka bashi ka ce ga yadda abu yake, sai su rubuta masa wannan. Yanzu misali wanda zai karanta wannan hadithin a fassara masa shi da larabci, a ce Ibn al-Jawzi ya ce kaza, zai zo tambayi malamin Ahlus sunna waye Ibn al-Jawzi, sai ya ce a ai wani babban malamin mazhabar Hanbaliya ne. Malamin mazhabar Hanbaliya ma'ana kenan Ahlus sunna ne, yana da littafai manya manya. To gashi ya rawaito wannan hadisi ya ce kaza ya ce kaza, sai kenan sai ga mutum ya kama ya makalkale, shi bai koma littafin Ibn al-Jawzin nan ba, ballantana ya ga me ya ce. Kuma Ibn al-Jawzi a cikin bayanin malamai a cikin mutaakhirun ake sa shi, ba cikin mutaqaddimun wanda suke ko da yana ruwaya da isnadi ƙoƙari ne, amma baya cikin littafai na hadisi mu'tamadai da ake dogaro da su wanda suka yi rayuwa can a karni na uku tsakiyarsa da kuma dan samansa kaɗan da kafinsa kaɗan, kafin tsakiyar kaɗan. Da haka ashe kenan mutum in ba mai karatu ba ne ba zai gano cewa akwai wani cushe a cikin wannan harkar ba, sai kawai ya hau kan aƙida ya ce to ai gashi, to ku da kuke ta cewa menene aƙidar shi a kaza da kaza, to ashe mahadin ma duk da shi a da suna ma duk akwai shi. Sai a kawo maka wannan, kuma sannan baka bi lafazin ka je ka ga yadda yake a nan din haka yake a cikin littafan sunna din ba. Kun fahimci abin? To bari ma za mu zo mu ji waye ma Ibn al-Jawzin a nan. To amma kafin nan mu je inda yake cewa walam yaqul, bai kawo wannan lafazi inda ya ce yuwati ismu husmi wasmu abihi isma abi, bai kawo wannan ba. Yace falam yarwihi ahadun, wancan lafazin nasa ismuhu kasmi wa kunyatuhu kunyati, babu wani mutum min ahli ilmi bil hadisi daga cikin malaman ilimin hadisi da ya ambace shi fi kutubil hadisi ma'rufati, a cikin littafan hadisi dai da aka san su, bi hadha lafzi, da wannan lafazi din, babu wanda ya kawo shi a cikin littafan ahli sunna. Ba za ka iya kawo wannan lafazin da shi mutumin ya kawo ya ce daga Ibn al-Jawzi ya kawo ba. Mun fahimci abin? To a nan shi yasa su in ka kawo musu wannan na ahlus sunna na wannan riwayar, suna da tawiloli da suke kawo. Akwai tawili, suna cewa daga cikinsu akwai wanda suke cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan hadisi da ya ambaci sunansa zai zama kaman sunana, ko sunan babansa zai zama kaman sunan babana. In ka kawo musu wannan na sunan, abin da suke cewa shine, bari ku ji wani tawili mai nisa ƙwarai da gaske. Suna cewa wai innahu sa'igun wa sha'i'un fi lisanil arab, abu ne da ya yadu, wani ba cikin littafin ku yake ba, abu ne da ya yadu a harshen larabci, wai itlaqu lafzati al-ab ala al-jaddi, wai ai ana amfani da lafazin ab a kira kaka, ma'ana kaka ma ana kiransa uba. Kun gane? Kaka ma ana kiransa uba. Sannan kuma sai au anna lafzatal ism tutlaqu ala al-kunyati wa ala sifati, wai suna ma ana amfani da suna ana nufin alkunya. To me suke nufi? Sai suka ce abin da ake nufi ai da ya ce sunansa zai dace da sunana, sunan babansa zai dace da sunan babana, suka ce ai abin da ake nufi sunansa dai ya dace da sunansa Muhammad Muhammad, ko wannan ba rikici. To me yasa nan aka ce Abdullahi, nan kuma Alhassan? Sai suka ce ai nan baba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yuwafiqu ismu abi ismu abihi isma abi, sunan babansa zai dace da sunan babana. Nan baba ana nufin kaka ne, kakan kuma Husaini ake nufi, shi ma kuma maimakon a kawo sunansa sai aka kawo alkunya, saboda ita ma kunya ita ma suna ce, tunda shi Husaini shine Abu Abdullahi Al-Husain. Don haka shi nan ana nufin ashe kenan yuwati'u ismuhu ismi Wasmu abihi isma abi, ma'ana kenan shi sunan babansa wane? Sai suka ce baba a nan abin da ake nufi shine Husaini ake nufi. To shi kuma Husainin, tunda kun ga kaka ne, to nan an yi amfani da uba ana nufin kaka, kamar yadda a Larabci dama kakan mutum ana cewa Musa baban mutum. Suka ce to kuma ai Abdullahi dangane da Husaini ai ba sunansa ba ne, alkunya ce. Sai suka ce ai a Larabci ita shi kansa sunan ana kiransa kunya, kunyar ma ana kiranta suna. Wannan shi kuke cewa ci da ƙarfi ko? In ji Bahaushe, ci da ƙarfi kenan, shine takallufi. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo, da dai wasu daga cikin tawilolin da suka ambata. A wasu ma suka ce wai inna kunyatal Hasan al-Askari shine Abu Muhammad, wai shi al-Hasan al-Askari alkunyarsa ita ce Abu Muhammad, wa Abdullahi Abu Nabi shi ma Abu Muhammad ne. Abdullahi baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai shi ma alkunyarsa ita ce Abu Muhammad. Don haka fatawafuqul kunyata ne, don haka kunyar guda biyu sun zama daidai, Abu Muhammad da Abu Muhammad. Wal kunyatu dakhilatun tahta al-ismi, alkunya kuma dama ita ce suna, da haka ƙarƙashin suna take. Shi ma wannan ku ga wani tawilin ne. In muka ɗauki wannan sai ya zama me? Sai ya zama Abdullahi da aka ce, ma'ana shi Muhammad, shi ma Muhammad ko na farko dai kenan dangane da suna. Dangane da sunan baba fa, baban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunansa Abdullahi. To shi ma baban, shi ma Alhassan sunansa wa? Sunansa Alhassan, amma kuma alkunyarsa Abu Muhammad. To tunda alkunya ta yi daidai da ta baban manzon Allah sallallahu da ta baban shi wannan Mahdi din, shikenan dama ita kunya ita ma suna ce. Don haka yuwati'u ismuhu a isma abihi isma abi, duk ta zo a nan wuri. Allah sa kun gane tawilin da kwane-kwanen da aka shiga. Ina ne muke? Sai ce fa hadha rafidi, wannan rafidi din, lam yadhkur al-hadith bi lafzihi al-ma'ruf, bai ambaci wannan hadisi da lafazinsa da aka sani fi kutubil hadisi, a littafan hadisi ba, مثل مسند أحمد, misalin Musnad al-Imam Ahmad, wa Sunan Abi Dawud, da kuma Sunan na Abi Dawud, wa gairi zalika, da kuma dai makamancin waɗannan, min al-kutubi, na daga littattafai. Wa inna ma zakarahu, amma ya ambaci wannan hadisi ne bi lafzin makdhubin, da wani lafazi na ƙarya, lafazin na ƙarya ne, lam yarwihi ahadun minhum, wanda ɗaya daga cikin waɗannan malaman suna ɗin bai ruwaito wannan lafazin ba. To amma kaga abin da za a ruɗi mutum da shi, sai a ce a wane ya ruwaito, wane ya ruwaito. Kuma kamar da dai mun sha wannan tambihin, suna da rikici da cushe da kuma tadlisi da suke. Gashi nan ɗaya daga cikinsa Ibnu Taymiyya ya tona mana, yace wa qawluhu, faɗinsa da yake cewa inna Ibn al-Jawzi rawahu bi isnadihi, wai Ibn al-Jawzi ya ruwaito wannan hadisi da isnadinsa. Sai ce in arada, in abin da yake nufi da Ibn al-Jawzi al-alim al-mashhura sahib al-musannafat al-kathirati Abul Faraj, idan Ibn al-Jawzin da yake nufi shine malamin nan mashhuri sananne, sahibul musannafat, wanda ya rubuta littattafai da yawa, wanda alkunyarsa shine Abul Faraj, Abdurrahman bin Ali ne ko Ibn al-Jawzi, wanda ya rasu 597, yace in wannan mutumin yake nufi, sai ce fa huwa kadhibun alaihi, to ƙarya yake masa. Kun ga inda aka fara tonowa ko? Fa huwa kadhibun alaihi. Wa in arada sibtahu, in ko yana nufin jikansa ne, akwai Sibt Ibn al-Jawzi, wannan shine wanda aka ya faɗi wannan hadisin a cikin littafinsa, kuma shi da ma ɗan Shi'a ne. Kun fahimci wannan zancen? Sibt Ibn al-Jawzi ya ma shahara, haka ake ce masa Sibt Ibn al-Jawzi. Zan zo in karanta mana waye shi. To yace wa in arada sibtahu Yusuf ibn Qaz'oghali, sunansa kenan Yusuf ibn Qaz'oghali, sahibu tarikh, ma'abucin littafin tarihi al-musamma bi Mir'ati Zaman, yana da littafi sunansa kenan Mir'ati Zaman, wa sahibul kitab al-musannaf fil 12, Da kuma wani littafi da ya rubuta dangane da aqidar Ithnai Ashar. Kun gani ya bayyana allazi sammahu, wanda ya sa suna I'lamul Khawas. Duk wani Ibn Taymiyyah ne ya gano shi, wanda ya sa suna wannan littafin nasa I'lamul Khawas. Sai ce to fa hadha ar-rajulu yadhkuru fi musannafatihi anwa'an min al-ghaff was-samin. Mutum ne wanda yake rubuta kowane irin tarkace, nau'i daban-daban na tarkace, da mai kyau da marar kyau. Shine ma'anan al-ghaff was-samin. Al-ghaff daga dabbobi, ita ce dabba da take hazila, wadda ba ta da abin kitse, ba ta da auki kuma. As-samin kuma mai kiba. To a Laraba suna amfani da wannan mutum, duk mutumin da yake kawo komai a cikin littafinsa, mai kyau da marar kyau, ana ce masa yana tara al-ghaffi was-samin. To shi Ibn Taymiyyah yake nufi a nan. Sai ce wannan mutumin da ake ce ma Sibt Ibn al-Jawzi, in dai shi yake nufi, to wannan dama mutum ne wanda a littafansa ana samun komai da komai, abu mai kyau da abu marar kyau. Wa yahtajju fi aghradihi bi ahadith kathiratin da'ifatin wa mawdu'a. Kuma yana kafa hujja a bukatarsa, duk abin da ke buƙata ya tabbatar, to yana kafa hujja da hadisai da yawa, hadisan kuma masu rauni da hadisai mawdu'ai na ƙarya. Wa kana yusannifu, to bari ma ku ji. Wa kana Ibn Taymiyyah da yake tuna masa asiri ke cewa wannan mutumin yakan rubuta littafi bi hasabi maqasidin nasi, gwargwadon abin da mutane suke so. In dai za a biya masa buƙata, to zai rubuta muku littafi. Da haka yan kowace aƙida suka kira shi, zai iya rubuta musu littafi su biya shi. Ya tattaro ƙarerai ya ce a ga falalar wani da falalar wani da falalar wani. To yanzu wannan a ɗauko magana daga littafinsa. To dan Allah ya ƴan uwa, duk mutumin da bai san wannan irin bambancin tsakanin wancan mutumin da wannan mutumin ba, ya za a iya gane gaskiya? Kuma wannan shine aƙidar Shi'a yadda suka saba yi. Allah ya jarrabe su da tsabar ƙarya, zai wahala su yaɗa addinin ba tare da ƙarya irin wannan ba. Mutum zai ji takaici in bincike yake yi, wallahi sai ka zub da hawaye irin yadda za su dangana wa wani wata magana da ba shi ya faɗa ba. Kuma saboda sun san akwai irin wannan kamannin na sunaye, sai su ɗauki wani malami babba na sunna, sai su dangana masa magana marar kyau, sai su ce shi ya faɗa. Ashe ko akwai wani mai suna irin nasa wanda ya faɗi wannan mummunar maganar daga cikin kuma 'yan Shi'a. Hako sai su kawo maka wasu mutane wanda an taɓa dangana su da mazhaba daga cikin mazhabobin Ahlus Sunna, ko a ce wani ɗan aqida ɗan Bahanafe ne amma yana da aqida Shi'a. To in suka zo ba za su ce maka ɗan Shi'a ba ne, sai su ce Ahlus Sunna ne. Kamar wani Kanduzi ko Alkunduzi da suke yawan kawo maganarsa, ai Kunduzi ma ya faɗa. To Kunduzin ana sa shi cikin malaman Hanafiya, to amma ɗan Shi'a ne. Kun fahimci wani irin abin? To in suka tashi faɗa ba za su ce maka malamin Shi'a ba ne, sai su ce maka ai wani ma daga Ahlus Sunna ya faɗi kaza, ya faɗi kaza. To wannan abin sai ka zama ka kula sosai. Wannan kuma masu ƙaryar ba mabiya ba ne, malamai ne wanda suka kafa rubutun addinin, haka suke wannan abin. Kaga da irin wannan yana cikin manya-manyan malaman da ake dogaro da su wajen yada aƙidar Shi'a, wannan littafin na Minhajul Karama na shi Ibn al-Mutahhar al-Hilli. To irin waɗannan ƙarerayin ga su nan duk da yawa a ciki. Allah sauƙi a ce addini sai an yi ƙarya sannan a ɗaga shi, wannan kuma matsala ce. Allah hana shi shiga hankulan mutane. To shine sai ke cewa wa kana yusannifu bi hasabi maqasidin nasi. Shi wannan mutumi yana rubuta littafai gwargwadon buƙatar mutane. Yusannifu lishi'ati ma yunasibuhum, zai rubuta wa 'yan Shi'a abin da ya dace da su, li yu'awwiduhu bidhalika, don su bashi sakamako akan haka. Yau a tara masa kuɗi zai wannan. Wa yusannifu ala madhhabi Abi Hanifata li ba'd al-muluki, haka nan zai je gun wasu sarakuna ya rubuta littafi akan mazhabar Abu Hanifa, saboda sarakunan wannan zamanin suna kan mazhabar Abu Hanifa. Sai ya rubuta musu littafi, sai su ji daɗi, sai a biya shi kuɗi. Liyanala bidhalika aghradahu, dan ya samu biyan buƙatarsa ta hanyar wannan. Fakanat tariqatuhu tariqatal wa'izi, hanyarsa ita ce hanyar wa'iz. A da ka san malamai in suka ce wane minal wa'azi, yana cikin masu wa'azi, to ba a sa shi a cikin malamai. Mai wa'azi daban, malami daban. Mai wa'azi ya iya zance ne, Yau ya iya zance, Allah ya hore masa baki da zaurance iri-iri, zai ja hankalin mutane. In yana magana kowa zai saurare shi, kuma ya ta kawo kissoshi. Wani zaka ga irin wani, ai kowa za akwai irin wannan. Wani Allah ya hore masa iya kawo kissa, yanzu nan zai kawo kissa, kuma duk abin da ya karanta a littafai irin waɗannan da ake rubuta kissoshi, yanzu nan zai kawo maka, ba ruwansa da bincike isnadi, wannan ya inganta, wannan bai inganta ba, kawai sai ya kawo maka. Jama'a dai su kabbara a ji daɗi, kissa ta yi daɗi, wa'azi ya yi daɗi, shikenan a koma gida. To wannan wa'azu kenan. To shi Ibn Sibt ibn Jauzi ɗin nan ɗaya ne daga cikin irin waɗannan. A wannan layin ake sa shi, ba a layin malamai ba. Kun fahimci abin? Shine ala tariqati tariqatuhu, fa kanat tariqatuhu tariqatal wa'idhi alladhi qila lahu. Yana cikin kan hanyar, ko hanyarsa ita ce hanyar wani mai wa'azi ko irin masu wa'azin nan wanda za a ce da shi ma mazhabuka? In an tambaye shi me ce mazhabarka, kala sai ce fi ayi madinatin, a wanne garin? To kaga matsala ta bayyana ko? Ma'ana a kowanne gari mazhabarsa daban. In ya je wannan garin, in ya zo wannan garin, abin da kuke so shi zai muku. In ya je wani garin kuma abin da suke so shi zai musu. In ya zo wani garin abin da suke so shi zai musu. Wannan kun ga a mutunce ba mutum ba ne, ballantana a malamance ya zama malami ko? Allah maɗauki ya sauke. Ko mutum ne mai hali irin wannan, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsorata da mu zul wajhaini ko? Yawa, ya je gun wannan da fuska, ya je gun wannan da wata fuskar. A'a, muna nan tare da ku, ai abin ba komai, masha Allah, komai yayi kyau. In ya juya gun waɗancan su ma, a komai ba matsala, alhamdulillah, ai duk muna nan tare da ku. To sai ka ga da za a same shi a tsaye da shi ran da ga wannan ga wannan, ya za a yi? To a nan lamarinsa zai tono, sai kowa kuma ya ƙi shi. Wannan shine sharrin munafinci. Domin in mutum yana mu'amala da kai, kana tsammanin yana tare da kai, sai ya bayyana kuma yana tare da wani abokin gabarka. Ran da kuka haɗu, ga abokin gaban naka, ga ka gashi aka titsiye shi, ina kake? Wannan ya ce tare da ni ke, wannan ya ce tare da ni ke, sai ya bayyana ba tare da kowa kenan. Kaga a ranar duk an watsar da shi. In akwai da a ce akwai wani sharri na munafinci da wato matuƙar sama shine wannan, to shi kaɗai ya isa sharri. A ce in an tona maka asiri kowa zai watsi da kai. To haka kuma munafiki yake. Ran tashin alkiyama kafirai ba su san da shi ba, musulmi ba su san da shi ba. Allah da ya san zuciyarsa sai ce dama ga inda zai sashi, fi darkil asfali minan nar. Allah tsare mu da munafinci. Sai ce wali hada. To kafin mu je nan, shi wannan mutumin, malam ya sunansa, Az-Zahabi ya kawo tarjamarsa, shi Sibt bin al-Jawzi din, a cikin Mizanul I'tidal. Haka nan Ibn Hajar a cikin Lisanul Mizan. Sunansa Abul Muzaffar Yusuf ibn Qaz'oghali, haka yake da ƙyar na karanta. Qaz'oghali ibn Abdullah Sibt Abul Faraj ibn al-Jawzi, a jika ne na Ibn al-Jawzi wancan din, Abdurrahman ibn Ali Abul Faraj ibn al-Jawzi. Yana da ya, yan nan ita ta haifi wannan. Ubansa asali ba Turki ne, shi yasa kuka ji sunan na Turkawa ne, Qaz'oghali. Kuna fahimta? Yawwa. To asalinsa kenan Sibtin. Dama abin da ake nufi kuma da Qaz'oghali din a lafazin Turkiya shine sibt, shine jika. Kusa a Larabcin a ce mutum sibti ana nufin ɗan ya wanda yarka ce ta haifa, ba kawai kowane jika ba, ba kamar hafid ba. In aka ce sibt, wanda ya ta haifa, in kamar Hassan da Husaini, shi yasa ake ce musu sibta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, domin yar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam ta haife su. Mun fahimci wannan? To a Larabcin aka ce Quz'oghali ana nufin sibti, dan ya, shine ma'anarsa a Turkiya, kai a yaren Turkiya. An haife shi a garin Baghdad a shekara ta 581, 581. Kun ga saura 'yan shekara 10 wani abu kafin rasuwar kakan, ko 16 kenan ko? Yawwa, kafin kakansa ya rasu. Ya rasu kuma a shekara ta 654, 654. To me Zahabi ya ce a kansa? Shi yasa nake na kawo mana wannan. Malam Zahabi yana cewa wa ma azunnuhu thiqatan Fi ma yanquluhu, ba na zatansa fiƙa ne shi, ba amintaccen mutum ba ne cikin riwayarsa. Duk abin da ke ruwaitowa kar a amince da shi, in ji wa? In ji al-Imam az-Zahabi. Bal yajnifu wa yujazifu, mutum ne wanda yake karkacewa, yana karkata, mana yana yin zalunci, yana ƙarya a rubuce-rubucensa. Wa yujazifu kuma yana wuce iyaka wajen faɗin wasu abubuwa ɗin, shine mujazafa, ka faɗi abu ba aunawa kawai. Thumma innahu taraffada. To kun ji zancen ya fito. Thumma innahu mene? Taraffada, in ji az-Zahabi. Sannan kuma mutum ne wanda ya zama barafide, dan Shi'a ne. To dan Allah ku ga irin wannan makirci na mai wannan littafin Minhajul Karama. Ya san malamin mai wannan littafin Sibt ibn al-Jawzi dan Shi'a ne. To amma sai kunne ya shiru, ba zai faɗi wancan ba saboda yana so ya yaudari Ahlus Sunna. To wannan shi yasa nake so in ji hankalinmu. Dalilin faɗin wannan kenan. Duk mutumin da zai ce yanzu shi bari ai bincike zai riƙa yi, zai riƙa karanta littafan Shi'a da suke yaɗa wa mutane ƙarairayin su, to riƙa sanin waɗannan abubuwa. Yau ko dai in zai binciken ya je ya koyi Larabci, a koya masa Larabci, kada ya tsaya a matsayin baturansa ya iya Turanci kawai an fassara masa ya sunansu littafan da suke irin waɗannan maganganu na Thumma Ihtadaitu, Then I Was Guided, ya karanta su Almuraja'at na Abdul Hussein Sharafuddin da irin waɗannan ƙarerayin, ya zo kawai ya ɗauko wannan. Akwai wani malami da ya zauna ya bi littafin Almuraja'at, wata ran zamu zo da shi in munasabar ta kama. Wannan littafin Muraja'at shi kawai iya ƙarerayin kawai ya tara, ya kai shafi 100 da wani abu, bai raddi ba, kawai ƙarerayin ya tattara, ya ce gashi wuri kaza da ya ce kaza ƙarya yake, wuri kaza da ya ce kaza ƙarya yake, wuri kaza da ya ce kaza ƙarya yake. Banda akwai littafai daban-daban da suka yi a raddi ga aƙidar shi ko wannan littafi na Almuraja'at na shi wato Abdul Hussein Sharafuddin, kamar yadda ya sa kansa wannan suna marar kyau, Allah ya sauke. To shine Ibn Malam Zahabi da yake faɗin cewa thumma innahu taraffada wa lahu mu'allafun fi zalika, bal yana ma da littafi akan shi'anci. Kun ga yaudara ta yi yawa, a zo a kawo malamin Shi'a a kafa maka hujja da shi saboda kawai an kau da sunansa baki ɗaya, sai aka ce ma Ibn al-Jauzi, shikenan kai kuma sai ka ce Ibn al-Jauzi, sai ka tafi gun wancan malami, kamar da suke yi, kamar da na gaya mana dai. At-Tabari, akwai At-Tabari namu na tafsiri da muka sani, malamin sunna mai babban littafin tafsiri, mai littafin tarihi, Muhammad ibn Jarir ibn Yazid ibn Ghalib At-Tabari. To akwai kuma wani ɗan Shi'a, shi kuma sunansa Muhammad ibn Jarir ibn Rustum. Rustum, kana jin Rustum dama, ka san inda ya tafi. Yau At-Tabari, saboda Tabarin ana dangana Tabari ne daga garin Tabaristan. Tabaristan gari ne a cikin Iran. Mun fahimci wannan? Da asalin na sha gaya mana asalin ƙasar Iran farkon tun ƙarni na biyu na uku duk sunna ake. Daga baya aka samu harkar Shi'a ta zo, musamman ma kuma harka ta ƙarshe shine daular Safawiya, wadda ita ce a bata yanke ba har zuwa yanzu, ta Ismail As-Safawi, wadda aka kafa ta a shekara ta 902 a sakamakon ƙarfafawa da ya samu daga wasu. Wata ran dai mai magana akan wannan ɓangaren tarihi. Qala Sheikh Muhyiddin As-Susi, wani malam Muhyiddin As-Susi, ba cikin littafi wannan shi ma yake ba, dangane da wannan mutumin ne duka shi Zahabi ya kawo wannan wancan. Ya ɗauko maganar wani malam As-Susi, Muhyiddin As-Susi, yana cewa balagha jaddi mautu sai Sibt ibn al-Jawzi, kakana, kakansa wani babban malami ne, ya ce labarin mutuwar Sibt ibn al-Jawzi ɗin nan ya je masa, ya ji labarin cewa ai Sibt ibn al-Jawzi ya rasu. Kun da gane Sibt ibn al-Jawzi yanzu ko? Yawwa. Da aka gaya masa ya mutu, sai ya ce la rahimahullahu kana rafidiyyan, kada Allah ya ji kansa, ba rafidi ne ɗan Shi'a, in ji kakan Muhyiddin Susi. Duk Zahabi ya kawo wannan akan wannan a cikin Mizanul Itidal na Az-Zahabi, haka nan kuma Lisanul Mizan na Malam Al-Hafiz Ibn Hajar. To Allah ya kiyashe mu da karerai akan yada addini. To mu koma magana Ibn Taymiyyah, fakararsa ta ƙarshe, yana cewa wali hada yujadu fi ba'd kutubihi, shi yasa a cikin wasu daga cikin littafansa wannan Sibt ibn al-Jawzi ɗin, Akwai falbul khulafa'i ar-rashidin, sukan al-khulafa ar-rashidin, falb at-ta'an kenan, suka da zagi da cin mutunci na al-khulafa ar-rashidun. Yanzu wanda yake daga cikin malaman sunna da za a iya kafa hujja da maganarsa ko da riwayarsa, a samu wanda zai soki abin nan su Abubakar da Umar al-khulafa ar-rashidun? Za a samu wannan? Ba za a samu ba. Wa ghairihim, da kuma sauransu wasu min sahabati ridwanullahi alaihim, li ajli mudahanati man qasada bidhalika min ash-shi'ati, saboda ya daɗaɗawa wanda suka neme shi da hakan daga cikin 'yan shi'a. In 'yan shi'a suka nemi ya rubuta musu littafi na sukan Abubakar da Umar, sai musu mudahana. Mudahana shine kana ganin wani yana abu marar kyau, ka bi shi akan haka, kai shiru ka ƙi gaya masa, shine mudahana. Banda mujamala da mudara. Mujamala da mudara suna da kyau, ba laifi, ka bi mutum a hankali wajen uslubin da zaka gaya masa, amma ka bar mutum akan barna, bal kama iya taya shi, shine mudahana. To yana wa 'yan shi'a mudahana, su zo su ce ya bawan Allah, to ya kaza, ka ɗan rubuta mana littafi akan kaza ma, sai kawai ya rubuta musu. In ya rubuta musu, sai ka ga akwai zagin su Abubakar da Umar da Uthman a ciki. Sannan ya ce wa yujadu fi ba'dha, a wasu littafan kuma nasa akwai ta'zimul khulafa'ir rashidin wa ghairihi, sai ka gan shi yana girmama khulafa'ur rashidin. La ilaha illallah. Kun ga fuska nawa? Ai tafi biyu ma, ko tafi biyu gwargwadon a nan da ya biyun ce tsakanin sunna da shi'a. To la'alla da wasu ma za su zo, ƙilan nasara ma za su nema zai iya musu, wanda ma wannan za su nema zai musu. Duk mutumin da ke da irin wannan sigar ba shi da addini nasa. Allah sauƙi. Kun ga wannan yana da amfani mutum ya riƙa karanta littafan mutane, littafan malamai, don ya san manhajin kowa. Shi yasa ba daidai ba ne a matsayinka na mai karatu kawai ka ce kai duk littafin da ya zo hannunka shine daidai, kawai sai kai ta karantawa. Ka yi bincike tukuna, ka san menene manhaji na mutumin da ke rubuta kowane littafi. Ko ahalin sunna ne, ka san menene tunaninsa. In ba ahalin sunna ba ne kuma, dama ka san inda zaka sa shi. In a cikin yan bid'a ne, wace irin bid'a? A sufaye ka sa shi, ga inda zaka sa shi. A yan shi'ar ka sani shi ma cikin ikhbariyin yake ko kuma cikin usuliyin. Duk wannan ya kamata a ce ka sani, domin ta nan ne zaka iya kama maganganunsa ka sa su a mahallin da ya dace wajen nakalin da zaka yi masa. Amma idan kawai kana ɗaukar littafi ka buɗe komai aka ce shi kenan, su irin fahimtar su kenan. In ka lura da maganganun da suke rubuta a littafansu, za ka tausaya ma wasu daga cikinsu, musamman waɗanda ake yaudara. Za ka ga a ɗauko maka abu, in ana magana hadisi sai a ce to Suyuti ma ya faɗa a cikin Durrul Mansur. Ba littafin da suka rena irin Addurrul Mansur. Yan shi'a duk magana kaɗan sai Suyuti ma a cikin Durrul Mansur. To littafin Durrul Mansur ba littafi ne masdari na littafan sunna ba, ba masdari ba ne. Asali shi a cikin littafin nasa Malam Suyuti nas farko ma, yaushe Malam Suyuti ya rasu tukuna? Shekara ta 911 fa ya rasu, 911. Kuga har bayan su Ibn Hajar ma can can, Ibn Hajar 852, bayansa aka samu waɗannan, aka samu su wannan su Suyuti. To Suyuti a cikin littafinsa na Addurrul Mansur, asali da ma ce fi tafsiri bil ma'thur, tafsiri ne bil ma'thur, ce aya kaza fassararta an ruwaito wani ya ce, ko ce akhraja fulan ibn fulan, ba shine ke ruwaya da isnadin sa ba. Zai ce Abdu ibn Humayd ya ruwaito kaza da kaza, Tabari ya ruwaito kaza da kaza, Ibn Mandawai ya ruwaito kaza da kaza. Haka zai riƙa gaya maka a cikin littafin. Ba shine ya fito da hadisin ba, wani ne ya fito da hadisin, amma su zai ce duba kaza da kaza. Ko kuma su samu ma wanda ma ba su yi tsima da yake ambatan ma wane ya ruwaito ba, wani mutumi ne daban, irin wancan Kunduzin da na maku labari, dan shi'a, ya rubuta littafi akan harkokinsa, ya faɗi ra'ayoyinsa. Sai su ce a to tunda ana ganin wasu za su gan shi kamar ahli sunna, sai a ce to Kunduzi ma ya faɗa, wane ma ya faɗa, wane ma ya faɗa, sai a ta cika ka da shirme. Haka ya kamata da Allah masu bincike su riƙa lura, ba zai yiwu ka haɗa mizani ɗaya da littafan sunna da littafan shi'a ba. Gaskiya daidai ne mutum ya ce zai adalci, to amma duk abin da ɗan shi'a ya faɗa maka a littafinsa cewa ahli sunna sun faɗa, kar ka yadda, ka koma shafi. Don haka galibi haka suke, sai wane ma ya faɗa, wane ma ya faɗa, sai su faɗi maganganu da yawa, sai su sako ƙasa, sai su faɗi shafuka.
Kawai ba za su ce magana kaza daga wuri kaza zuwa kaza tana littafi kaza ba, magana kaza daga wuri kaza zuwa kaza tana littafi kaza ba. Mun fahimci wannan? Wannan ba saba yin wannan ba, sai dai kawai a an giza ka a ce je ka littafi kaza, ai akwai, wane ma ya faɗa, wane ma ya faɗa. Da za ka ɗauko littafin ka nuna masa, buɗo mana shafin, ba zai ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙi, Allah ya raba mu da rashin adalci, Allah ya tabbatar da mu akan yin abin da ke shine adalci da daidai. A dole mu tsaya nan ko, saboda lokacin dama daf yake, sannan kuma a fasalin ya ƙare. In Allah ya kai mu darasin gaba, tunda shine wannan ya gama mana zancen da ya shafi wato shi mahadin, zan kawo mana insha Allah darasin mu na gaba. Da na tsaro shi yanzu amma lokacin ba zai ishe mu ba. Mu bi bambance bambance tsakanin shi abin nan mahadin Shi'a da mahadin da ke cikin littafan sunna, kuma mu ji irin abubuwan da aka ce wannan mahadin na Shi'a in ya zo zai yi. Duk yana nan a cikin waɗannan littafai, za mu zo da su kuma insha Allah mu karanta a nuna shafin kowa ya gani, mu ji irin abin da mahadin nan zai yi in na Shi'a ne kuma, wanda sai mu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya tsare al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah ya ƙara mana ilimi mai amfani, Allah ya ba mu zaman lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Allah ya tsare mana addininmu, ya tsare mana imaninmu, ya tsare mana ƙasarmu da jiharmu da garuruwanmu baki ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mana al'amuran da suka kuntata. Allah ya ba mu basira. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu a hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة